Wannan rana wacce muke son mu bayyana muku kaɗan daga cikin irin harkokin ayyukan da muke gudanarwa na dangane da abin da ya kama nan na harkar fasa ƙwauri. A cikin wannan wata na Nuwamba, Allah da ikonsa ya ƙoƙarin da za mu iya yi, mun sami motoci ɗaiɗaiɗai har guda tara, wanda a ciki akwai Golf wagon wadda kuɗinta da ya kama darajarta ta tashi a 877,500. Akwai Toyota Corolla wadda ita ma darajarta ta kama a kan 4,350,000. Sai Toyota Highlander wanda ita ma kuɗinta ya kama a kan 2,700,000. Muna da J5 Bus wadda kuɗinta ya kama kan 945,000. Akwai Honda Accord, kuɗinta ya kama 1,629,000. Akwai Volkswagen Passat, kuɗinta ya kama akan 1,890,000. Muna da wata J5 Bus ɗin wanda kuɗinta ya kama kan 700,000. Sannan akwai wata J5 Bus ɗin da kuɗinta ya kama 1,080,000. Akasari suna da bambanci a yanayinsu da kuma darajarsu. Sannan muna kuma da trailer wadda an ƙira ta ne takanas saboda ɗaukar wani abu na daban, shi da ake kira special purpose, wanda kuɗin ta kama kan miliyan 25. Gaba ɗaya kuɗin motoci tara nan sun tashi kan 42,303,834. In muka zo kan sauran kayayyaki, akwai shinkafa da wannan aka haramta shigowa da ita, 'yar ƙasar waje mai nauyin kilo 50 a buhu, guda 281 aka samu buhu. Akwai darajarsu kuma ta kama kan 6,182,000. Akwai taliya 'yar waje guda 498, wanda katan kenan, katan 498, wanda kuɗin kama kan 2,390,000. Akwai kuma makaroni katan 7 ɗan waje wanda kuɗi ya kama 33,600. Haka nan akwai man waje kamar man controller na ƙasar waje mai daraja kimar lita 25 biyar a garwa guda 22, wanda kuɗin ya kama 532,000. Akwai kuma magunguna da ake kira diclofenac katan 10 wanda kuɗin sa kama rabin miliyan. Akwai kuma buhunan kanwa guda uku wanda kuɗin sa kama 30,000. Sannan muna da madara wadda katan 35 ne, kuɗin ta kama 735,000. Sannan kuma muna da mai fetur mai lita 25 har guda 81 wanda kuɗin sa kama 367,700 da 537. Sannan akwai kuma mai amma gas, shi kuma mun samu lita 70 da, I mean, jarka 75 wanda kuɗin sai kama 163 da kuma 350. Sannan sai shi ne gas ɗin hailo a wani kuma tsari, shi ma lita 25 guda shida, kuɗin su kama 47,000 da naira 250. Sai kuma kayan gwanjo, muna da bel bel guda 37 wanda kuɗin ya kama kan 2,200,000. Sai aka sami buhunan kayan yara har guda 64, kuɗin su ya kama, sababbi ne, dubu miliyan 27,648. Akwai wuƙaƙe makamai na ƙasar wadda aka shigo da su, akwai take da guda 140, kuɗin ta ya kama kan 462,000. Akwai ƙanana waɗanda suke guda 37 ne, kuɗin su ya kama kan 61,100. Sannan akwai kuma dogaye, su dai wani wuƙaƙen ana ce musu jackknife, kuɗin guda tara wanda kuɗin su ya kama 19,800. Sai kuma aya mai buhu keji 100 100 guda buhu 31 wanda kuɗin su ya kama 669,600. To shi ma nan jimilla ta kama 14,407,500. An muka tafi gaba, an kama Wato ana ce mata marijuana, ita ce ganye. An kama wiwi guda 230 wanda kuɗinsu ya kama 18,180,925. Sai ko motar da ta ɗauko ta, wanda ake ce mota ce ta musamman, trailer ce ta musamman guda ɗaya, kuɗin ta kama 25,772,268. Waɗannan in aka haɗa su gabaki ɗaya, shi ne muka ce jimilla ta kama kayan 46,543,137. Shi wannan wiwi, tabar wiwi ta kama 18,180,925. Sai motar 25,972,000 da kuma 268. Sai motocin 14,407,500. Sai gaba ɗaya jimillar su gabaki ɗaya 105,103,000 da naira 830. Wannan shi ne. Sannan muka yi bayanin mun kama a cikin wukaken shi ne muka fara nuna muku yadda wukaken suke. Na riga mun nuna muku, kun gani, na ji ba sai mun sake nuna ba. Sannan kuma mun nuna muku shi ma ƙwayoyin da yadda ba su da takardar NAFDAC, ba su kuma da bayani a jikinsu, abin da kira leaflet. Saboda haka sai mun tura su ga NAFDAC. To wannan dai a taƙaice shine a yau abin da muka iya za mu iya gabatar muku da shi. Duty paid value of 669,600 naira. Now we look at the foreign vegetable oil, 25 liters, 22 cakes, duty paid value of 532,400 naira.
Wanda ya ciki ko ka a ce
Naira, in which you see the items inside. Tiger nuts. Now look at these ones. These are the foreign baby wares with the duty paid value of 27,648,064 sacks. They are all baby wares. Duty paid value of 2,390,000 naira, as well as the macaroni here, seven cartons. Duty paid value of 333,600 naira. You see it. Then, as well as another means of conveyance, a Volkswagen Golf G5 bus, duty paid value of 945,000 naira. Volkswagen Passat with the duty paid value of 945,000 naira, as well as the Corolla, which was the means of conveyance of that 71,350,000 naira, suspected to be money laundering.
Wallahi kai ne yanzu abin da ya ina.